Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a wannan mako a filinmu na siyasa a yau a cikin tashar Al'umma TV da ke nan garin Gusau. A yau muna ɗauke da wani maulu'i a kan kafofin sada zumunta na zamani, wato rawar da suke takawa a gidan siyasar Najeriya. Domin wannan tattaunawa mun gayyato wata shahararren ƙungiya da shugabanninta domin wannan tattaunawa, wato Matawalle Media Crew, MMC kenan. A daidai wannan lokaci muna tare da shugaban wannan ƙungiya, wato Advocate Abdul Bala Gusau. Abdul Bala Gusau, barka da zuwa wannan fili. Barka da. A gefe na na hagu akwai wanda ya taka mashi baya, wato babban ma'aji na wannan ƙungiya ta Matawalle Media Crew, MMC, wato Zaharuddin Sarki. Zaharuddin, barka da zuwa wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga gadan-gadan cikin wannan tattaunawa tamu, inda zan fara da shi wannan shugaban wannan tafiya domin mu ji abin da zai ce. Abdul Bala Gusau, wato kafofin sada zumunta na zamani, wato abin da Bature ka ce ma social media, wace rawa ce suke takawa a wannan zamani, a wannan karni, a siyasar mu ta Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Da farko dai ina yi ma masu kallon mu barka da wannan lokaci. Mai gabatarwa, kamar da ya gai cewa yau kana tare da ƙungiyar Matawalle Media Crew. Ainihin ƙungiya wadda ke fafutuka wajen kare martaba da muradu na mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Tambayar da kamman ita ce cewa wani irin kalan rawa ko wani irin role wannan ƙungiya ko kuma media, social media suke playing ga wannan zamanin da muke ciki. Ina ganin kusan A gidan siyasa.
A gidan siyasa.
Kusan in ce yanzu kusan duk wani wanda ke bibiya al'ummar yau da kullun ya riga ya amanna da cewa harkar social media ba ma ga siyasa ba, ga al'amura na rayuwa ta yi karin kusan 70%.
Wato kashi Cikin 100.
kashi 70 cikin 100. A misali guda zan baka, tun da yanzu muna cikin jihar Zamfara, ban baka misali jihar Zamfara. A wasu lokutan baya an yi wani issue na rufe network da an kai. Na sa network cikin haka social media, tun da harka ta waya ko kuma ta network. Rufe network akai na sati 2 zuwa sati 5. Ina ganin duk wanda ya wuce ne sun wannan abun wannan lokacin, wanda ya share zai baka labarin irin kunci da wahala da an ka shiga ta rashin wannan abun.
wato wanda ya shaida,
So bari mu dawo ga tambayar da kan mani. Ga al'amura na siyasa yanzu, kusan kamar da na gaya ma cewa kashi 70 ɗin cikin 100 haka social media ta ɗauke ta gaba ɗaya. Idan kai misali da wasu ƙasashe ma ba ma Najeriya ba, irin ƙasar Amurka da Ingila da ina, a lokacin Donald Trump da ya yi takara, an yi amanna cewa ababen da ya ta yaɗawa ga ƙasar, ga ma duniya baki ɗai, kashi 70 cikin 100 ga harkar yanar gizo ce ya shi. Idan ya abu yanzu zai je rubutu a Twitter, zai je rubutu a Instagram, ga inda wasu handles da ke a wani suwa. A wannan ya ba dama cewa kusan duk wasu bayanai da ake buƙata yanzu, wasu abubuwa da ake so a sani na gwamnati ne, na siyasa ne, za ka ga mutum yana riƙe da waya, yana kwanci cikin ɗaki, zai ɗauki waya ta ya karanta su me ake ciki. Haka ne ya ba da damar cewa a yanzu mahi yawancin shugabanninmu za ka isko su ma sun yi reliance, suna ɗaukar information.
Sun dogara.
Sun dogara ga wannan harkar ta waya, wadda ita ce daga cikin harkar abin da ake ce ma kafar sadar zumunta ta zamani. Idan mutum na so ya san abu, waya ta zai buɗe gani. Idan mutum na so ya passing, ya miƙa sako, waya ta zai buɗe gani. To, a taƙaice abin da ke so in gama a nan shine a kafafen sadar zumunta na zamani a yanzu kusan in ce duk wasu abu da ake buƙata na kai sako, an sassako, a nan ne ake samun su. Su ga kenan yanzu duk gwamnatin da irin haka kuma duk abun da irin haka, to kusan in ana so a samu exchanging, musayar bayani tsakanin ita gwamnati da al'umma Ga wayar za amfani, tsakanin al'umma da gwamnati wayar za amfani, ka kenan ta ɗauki wani role, wani dama mai muhimmanci ko mai girma a cikin al'amuran mu na yau da kullum.
bayanai Da al'umma. Masha Allah. Bari in ɗan ji, ban sani ba, na ga Zaharuddin Sarki na maimai da baki. Wato shi ba kana so abin da za ka ƙara kenan. To yanzu ka ji abin da ɗan uwanka ce Abdul Bala game da rawar da ita social media ka taka, wato kafofin sada zumunta na zamani, Wanda ya shafi Twitter, Facebook, so, da WhatsApp da sauransu. So kai ya kake kallon wannan bayani? Kai mi za ka kara, mi za ka ce?
To, alhamdulillah, kamar yadda shi mai girma chairman ya yi bayani, yanzu muna wani lokaci wanda kusan duka abubuwan da ake yi ana yin su da harkar social media. Kuma mai yawanci yanzu kafafen watsa labarai waɗanda aka gare mu wa conventional, kusan mahi yawanci mutane kamar irin jaridu So mutane sun mai da hankalinsu na menene ka hitowa ga social media.
Conventional wato irin su jaridu da gidajen talabijin irin namu nan.
Saboda kana kwance cikin gida, kamar yadda chairman ya ce, za ka buɗe wayarka ka gani. Kuma mahi yawancin shugabanninmu yanzu suna ɗauka, suna samun information, suna ɗauka information da sauƙi, ko saƙo na je masu cikin sauƙi na sanin halin da al'umma su suke ciki. Idan ka duba a da, sai dai mutum ya zo gidan rediyo, ya je wani hili ya faɗi matsalolin shi, don Allah a taimaka mishi, yana da ciwo ko yana da wannan. Amma yanzu cikin minti 3 ga social media zai tsaya a ɗauke shi ya faɗi damuwar shi, kuma cikin minti 5 za ka ga saƙon ya kai inda aka so ya kai, kuma ka ji shugabanni sun maza sun ɗauki mataki na abubuwan da aka so. A irin abubuwan da suke, mu dawo a nan Najeriya, abubuwan da suke faruwa, za ka ga mafi yawanci saƙonnin da yanzu gwamnati ka sawa na tallulluka, kusan ma duka gidajen jaridu dole sun buɗe handle na social media, saboda su ma sun fahimci cewa duka saƙonnin da ya kamata a mutane su sani kusan duk an raja'a ga harkar social media. So kusan duka saƙonnin da ake aikawa ga al'umma yanzu sun dawo ga social media. Babu wani gidan jarida ko wani gidan rediyo wanda yanzu bai da blog a social media, wanda domin saƙon ya kai inda ake so ya kai cikin lokaci.
Masha Allah. To, masu kallo za su so su fahimci wani bayani. Yanzu wannan magana, idan masu kallo za su fahimta ko za a fahimta, kamar kuna magana ne ga mutanen da ka riƙe da irin waɗannan manyan wayoyi, mutanen cikin gari. To, idan za mu koma ga mutanen karkara, Abdulbala, mutanen karkara wani bai da waya, kuma su ma suna cikin masu zaɓe. Kuma suna cikin waɗanda suka son su san me gwamnati take ciki, me suke ciki. To, in ka ga wani ba ƙauye ya riƙa waya, yawanci za ka ga akwai shakiɗin ka ba ƙauye wanda ba ta aika da waɗannan saƙonnin. To, ya kake kallon wannan lamari? Ya kuke ida musu saƙo? Ya kuke ida saƙo ya kai gare su ƙauyawa, ko ba su da wani dama samun?
A'a, akwai mana. A kamar yadda tun farko na gaya ma, ita wannan ƙungiya ta Matawalle Media Crew, MMC, a mu an assasa ta ne domin kare martaba da yaɗa manufofi da kuma muradu na mai darajar gwamna. So ka kenan yanzu ya rage namu duk wata hanya da muka ganin ya kamata mu bi mu isar da saƙo ne, mu isar da aiki ne ko wani abu wanda yake alaƙa da shi ga al'umma mu bi. So bisa haka, ai ina ganin zuwan mu wannan gidan talabijin ai yana ɗaya daga cikin aikin da muka yi.
A to, ai kai kuma ba ce shugaba. Ai tambaya ta ne abin da nake cewa nan. Yanzu tun da ka yi bayanin cewa kuna yaɗa manufan gwamnati ta ita gwamna Matawalle ga mutane. Shin gwamna Matawalle, mutanen cikin gari, a ce nan Gusau ko Tsafe ko Mafara ko Bakura, su ɗaya kan son ya ta'ammali da su su san abin da yake tafiya, ko kuwa banda mutanen karkara?
To ai shine yanzu ai ina baka Ina baka misali.
To su mutanen karkara muka ga cewa Ya kuka ida sako
Ai ka bari, ina zuwa, ai ban ƙarin
A'a, ai bari, bari, bari.
Ai ina baka misali, sai naka misali da nan gidan naka.
Eh, na.
Ai ina ganin karkara inda suna talabijin suna StarTimes, to suna iya kallon Al'umma TV cikin gidajensu. Na farko kenan. Yau da safe mun je FM radio, Pride FM radio, mun yi program. Da a ce kayi program da zaka ji wa'anda suka kira 'yan karkara, kusan wa'anda suka kira suka same mu duk 'yan ƙauye ne. Sun ce su babban jin daɗin su ga su cikin kwanci cikin ɗaki ana ruwa, amma suna sauraron ga ayyukan da manajan gwamnati ke yi.
To kenan wannan sako ya tashi daga social media.
Social media kenan.
Ya koma mainstream media.
Yawwa.
Wato kafofin sada zamani.
To shi yasa muka bar ta media crew. Duk wani abu ne ya haɗa labarai mun kaɗa shi.
To.
Eh. Sannan kuma kamar na gaya ma, bayan gidajen rediyo, kaga ai akwai FM radio, akwai Zamfara radio. Duk wannan gidaje muna shiga domin da kalma kai ban ma tsaya nan ba. Akwai lokutan da mu ka tashi da kanmu mu yi, in misali mun ji wani abu ya faru gari, in na jin daɗi ne za mu je a taya mu taya su murna, in na wani rashin za mu je. So ka kenan domin ma ɗauke magana zuwa yaɗa labarai, mu da kanmu ana ganin mu zahiri muna gabatar da abin da ya kamata. So ka kenan ina ganin kamar na gaya ma, mu wannan aiki na wannan ƙungiya mun ɗauka cewa duk wani abu wanda za mu yi passing information, za mu isar da saƙo. In either mu ne babali da ga mu ga mutum, ga media ne, ga waya ne, ga talabijin ne, duk muna yi.
Kuma kamar na gama, wannan gidan talabijin yana cikin misalin abin cewa ba ga social media kawai muka tsaya ba.
To, zan bari in tambayi shi, na ga sakataren naka, ma'ajin naka yana so ya ƙwace magana. To, bari in jiha ma naka taka tambaya. Zaharaddin, ka ji da Abdul Bala ya ce kuna amfani da ita kafofin yatsa labarai, kuma kuna amfani da na manya na gidan talabijin da rediyo idan saƙon ita gwamnati. To, ina jin kuna haɗin gwamnati, gwamnati, gwamnati. Shin gwamnati ɗaya ka siyasa jihar Zamfara? Koko har da 'yan adawa waɗanda, tunda nan gwamnatin ta jam'iyyar APC ce ita ka mulki. So PDP 'yan siyasa ne, APGA 'yan siyasa ne, PRP 'yan siyasa ne. Shin ku kuma ku masu yaɗa manuhohi ne, don maudu'in mu akan siyasa muka yi. Wace rawa kuke ba wa can ɓangare, ko wannan ɓangaren ɗai na gwamnati ya shahe ku?
Eh, kamar yadda mai girma ciyaman ya riga ya ma bayani, ita Matawalle Media Crew mun assasa ta ne domin kare martaba da mai daraja gwamnan jihar Zamfara da kuma ƙoƙarin gaya masu al'ummar jihar Zamfara halin da gwamnati take ciki da kuma ayyuka da nasarorin da shi mai daraja gwamna ya samu hawan shi na wannan mulki. Abunda ita gwamnati ta ƙunshi 'yan adawa, ta ƙunshi waɗanda ba 'yan adawa ba. Amma kamar da ka sani, Allah idan ya tashi ba da mulki yana ɗaukar mutum ɗaya ya bashi. Mai daraja gwamna lokacin da Allah ya bashi wannan mulki bai yi tunanin wane ɗan wannan ba, wane ɗan wannan ne, ya yi ƙoƙarin jawo kowa domin jihar Zamfara ce gaban shi, domin kuma ganin ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba. So MMC ta dunƙule wuri guda domin ganin saƙon da ake so ya isa ga al'umma an isar da shi. Ayyukan da mai daraja gwamna ke yi an kai su inda ya dace. Sannan kuma mutanen karkara, kamar yadda zan shiga cikin tambayar da kama chairman na maganar mutanen karkara, ya aka yi saƙon da muke yi ya kai masu. Alhamdulillah, muna amfani da handbill wayanda mahiyawancin lokuta idan ana taro mukan bayar ga wanda bai da ma wayar kuma bai da rediyo. So mukan yi printing wasu abubuwa haka wayanda mukan ba su na wasu ayyuka da mai daraja gwamna ya yi domin su ƙara gani kuma su tai wurin waɗanda ba su da rediyon su gaya masu lalle ga abun nan ƙasa a yin shi.
Takardu a rubuce. Wato hoto ko rubutu?
Yawwa, hoto ko rubutu.
Hotuna?
Ko Hoto, a hoto mukan ba, hotuna muka yi bayarwa.
Kuka ba su ko rubutu?
Kamar yanzu abubuwan da ke faruwa na siyasa, mun ɗauko wani program wanda muka ce APC SAC, wanda program ɗin nan muna ƙoƙarin gaya ma 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara za a yi APC SAC ba tare da surki ba. Kuma APC SAC ɗin da muke so a yi, kamar yadda ka sani, gwamna ba zai samu damar gudanar da ayyukan shi ba ba tare da ya samu 'yan majalisa waɗanda suka yi to jam'iyya guda ba ko masu kishin jihar Zamfara. Haka shugaban ƙasa, haka sauran kujeri. So mu ɗauko wannan program ɗin na APC SAC, wanda kuma insha Allahu ba da jimawa ba shi ma za mu zo mu yi program kacokan a kan shi a wannan gidan talabishin insha Allahu.
To, zan koma ga Chairman Abdul Bala. Idan al'umma idan za su fahimce ku yanzu, abin da ake kuke nufi, ku tahiya ce wadda kuka ƙirƙiro ta gwamnati kacokan a siyasar gwamnati ga yaɗa manufofin gwamnati. To, kuna ganin cewa, Abdul, ba ku samun ƙalubale ga 'yan adawa 'yan uwanku su ma sun da suna da ire-iren ku wanda ka harkar ta kafofin yaɗa labaran zamani, idan yanzu suka faɗi wasu abubuwa game da gwamnatin ku mai ci, gwamnatin ta APC wadda Dr. Bello Matawalle ka jagoranci, to wani mataki kuke ɗauka irin wannan abu ya faru?
Eh to, kamin in kai ga ansar da ka tambayar da kaman, bari in dan tabo cikin abin da ka tambaye shi za a ka magana ka ce akan shin ita ƙungiyar Matawalle kuma ita gwamnati ka kan shin ta rabe ne ga wa'anda ka biyar ta kuma ta kowa da kowa ce? So abin da ke son tabbatar ma a nan shine gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun gwamnati ta yi kariyin kowa, ta ɗauki kowa ta je da shi.
A yan PDP?
A NPDP.
Da kowace siyasa?
Eh, shirya zan baka misali kwara ɗaya zuwa biyu.
Kenan sauran jam'iyyu ba 'yan takara kenan?
A'a, akwai 'yan takara. Ai muna magana akan an alfanu kuma an hwana da gwamnati. Na ce ma ba 'yan gwamnati kake an hwana gwamnati, al'umma gaba ɗaya suna amfana.
Ok, na jihar
Despite magana cewa PDP kai, kowane party kai. Yanzu zan baka misali. A shekaran jiya akwai wani program wanda aka kaddamar, medical outreach.
Na
Na ba da harkar ba da tallafin magani kyauta, ba da lahiya kyauta.
Ya yi yawo ga
Yawa, ƙarƙashin zance ma.
Zance ma.
Hukumar taimakekeniya da haɗin gwiwa na gwamnati da gwamnati na ba da magani kyauta. A wannan shiri, shiri ne wanda manaja gwamna ya hidda, ko in ce ya bullo da shi, wanda shi aka karo na farko ga tarihin jihar Zamfara an ka same shi. A da can za ka isko sai dai mu rinka ji labarin ma'aikatan gwamnatin tarayya suna zuwa asibiti suna ba da ID card, ana ba su magani. Misali, in ka sha maganin 10,000 za ka ba ₦1000. Kaga an baka Eh, wa National Insurance abun ga.
NHIS kenan. Insurance National Health Insurance.
So wani abun burgewa Eh, wani abun burgewa ga zuwan gwamnatin ta Bello Muhammad ita ce yanzu a jihar Zamfara kowane ma'aikaci da ka sani in ya te asibiti, inda ya mallaki wannan ID card din, in ka sha maganin 100,000, 10,000 za ka bayar. In ka sha maganin 10,000, 10,000 za ka bayar.
Kamar dai da ma gwamnatin tarayya Ta ma'aikatan
ta kai yau ta ma'aikata. Eh, to yanzu haka ana yi na jihar Zamfara.
To.
Duk ma'aikaci ka tambaya ka ji, in dai kana aiki jihar Zamfara ka tai maganin 10,000, 10,000, in ka sha maganin 100,000 za ka bayar. Wannan kenan. Sannan wanga abun nake cewa an yi medical outreach shine an tanadin maganinnuka. Dama zuwan mai daraja gwamna ya ce ya ba da dama za a ɗauki mutum 34,000 jihar Zamfara wa zai rinka ba magani kyauta har ƙarshen mulki ne.
Har ƙarshen mulki.
Har ƙarshen mulki ne.
Wata shekara nawa kenan?
Shekara 6. In ka buga har Tuna Allah ya
Wata tenuwa. Allah ya tenuwa sai a ci gaba.
So yanzu abin da ke so in gama shine wannan shiri da gwamna ya yi wata 6 suka wuce, an ɗauki rijista, an ɗauki sunaye, an shiga cikin 19 emirate da muke su fitulo gaman, an zaƙul mutane masu buƙata ta musamman, talakawa, an masu rijista. Wanda yanzu haka an raba ID card na ba da wannan magani kyauta gare su, wanda kuma satin da ya gabata a mataimakin gwamna haɗi da gwiwa da shi wannan sakataren Eh, shi wannan sakataren na zance ma Abdul Tado Shinkahi sun zagaya loka gaman loka gaman suna kai wannan maganukan za a bayar.
Lallai kafofin yaɗa labarai sun ɗauko wa'annan
Duk ƙaramin kulmi da an ka tai aka kai magani, za a biya maganin wata 3 kyauta. Za ku ce ku anshi maganin wata 3 kyauta, duk wanda an shi wannan ID card din. Sannan kuma wani abu da ake, wani abun burgewa, duk lokacin ɗin da aka je za a kai maganin ranar, duk maganin za a sha ranar kyauta ce. Kaga yanzu wanga abu ya shigo na ya adawa, PDP ya kai, APC ya kai.
Duk abun shi na jiha ne.
Ai wani abun burgewa kamar na gama, duk inda an ka tai, duk maganin za ka sha ranar kyauta za ka zo. An ba da dama, an zo da ƙwararrun likitoci, an zo da ma'aikatan lahiya. Kai wallahi har tiyata, inda tiyata ba wadda za a yi sai an yi kwanaki bace ana process kayan a ma'aita, ranar kyauta za a ma'aita.
Kamar na ido da an kai kwanan baya na
Wani ido shi zan ai ido zan zo magani ido, wannan ido ai tsaya an kare ma gashi. Shi wanga ina gama wanda aka ba da magani na medical outreach kyauta kenan. In ka tai zaka isko likitoci ne ga sunan zube, ga marugur karan tole, duk matsalar ta duniya inda nan ana iya riba ta nan sai an baka maganin ta nan wajen kyauta. In tiyata ce za a ma. Sannan bayan nan wajen a shekaran jiya.
Hutun rabin lokaci mu.
Okay.
A masu kallon mu, za mu dan je hutun rabin lokaci.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Za mu dora da Abdul Bala inda yake bayani kamin mu koma ga shi Zaharuddin. Abdul Bala, wannan abu na inshora ta lahiya, wato kaman abun kamar ya zo daidai da mai daraja gwamna da Sanata Kabiru Marafa. Domin kamar Sanata Kabiru Marafa, ina ganin har ilahirin yanzu akwai jama'a shi da yake ma irin waɗannan abubuwa. Wato kenan shin an haɗe ne da na gwamna Matawalle, shi na Marafan gaba ɗaya an ka mai da shi abu guda aka ci da jihar gaba, ko kowa nashi daban?
Ba haɗe ba. Tabbas kamar da ka sani, ita gwamnatin manaja gwamna da ta Bello Muhammad Tamalarun gwamnati ce wadda Allah ya sa ta samu mutane haziƙai, mutane masu kishin taimakon al'umma. Ina tabbacin tun daga shi Sanata Marafa, shi da Tado Aziz Abubakar da sauran duk wasu cabinet da ka sani, duk mutane wanda an san mutane wanda suke riƙe da al'ummarsu. So wannan kaga wani abu alfahari ne a ce bayan ita gwamnati akwai wani mutum can gehe shi mana irin haka nan. Shirin su daban-daban ne. Marafa, Sanata Marafa yana nashi kuma har gobe ana yi. Gwamnati ma nata ita na gwamnati kusan in ce ma yanzu ake cikin cin gajiya tai. Tunda akwai ƙaramar hukumi wanda ba a mate ba, bisa haka muke ƙara kira ga su al'umma, duk wanda ya san ba a je ƙaramar hukumar mulkin ba, in kuma yana da matsala ta lahiyar shi lahiya ko wani abu mai kamar haka nan, to ya shirya dole da aka ta yi ruga da gudu ya je an shi maganin kyauta. Sannan ai ban ƙare ba. Bayan shi akwai program da aka yi na matsalar gyaran idanu, wanda yanzu haka nake magana an gyara mu da mutum 5,000 idanun shi a Zamfara Central.
A jihar Zamfara?
Jihar Zamfara.
Ko Zamfara Central?
Zamfara Central an ka fara kaddamawa.
Central, okay, kaddamawa ce.
Eh, haɗin gwiwa ne.
5,000.
Eh, mutum 5,000. Gwamnatin jiha ce haɗin gwiwa da Ministry for Local Government.
Ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abubakar Esfawa Rambo da kuma su kantomomi. Wannan shiri kuma kamar na gama shiri wanda aka shiga cikin karkara da lunguna. Ka san shi matsalar ciwon ido ko rashin gani yana cikin matsalolin da in ka isko wani ₦10,000 ce ta sa zama makaho da shekara shekaru. ₦20,000, ma'ana abin da ke son ce ma aikin da zai je a mashi da 10,000 bai da halin yi, shi adalilin zama ne makaho shekara shekaru. Ba haka Allah ya halicce shi ba. A'a, kuɗin da zai je a mai aikin ido ne a bai da. So bisa wannan abu ya sa gwamnati ta shaida ta samu maye likitoci na Kano da kuma sauran ƙasashen da muke da su a ƙasar. Likita ne amma yana aiki wanda Najeriya, an kawo shi nan, wanda yanzu haka duk wanda yake bai da shirin zai ga cewa an yi ma al'umma, kuma al'umma suna godiya sosai. Wallahi akwai na hirar shi yake ce mai hirar shekara 10 bai gani, amma nan nake tsaye na hirar shi ga waya yake ce yana ganin abin da kai. To wallahi ina tabbatar ma wannan shiri ya shiga cikin al'umma, kuma al'umma sun daɗi sun yi ba sosai.
Waton kuma ƙungiyar ku ta Matawalle Media Crew, waton kun wani da dama ku kun yaɗa wa'yan manuhohi ta cikin jihar Zamfara.
Wannan shirye-shirye ma bano shiri ne tuna na yi ƙwarai tabbas a wanda ke bai da mu zai gani.
Wannan shirye-shirye gaba Masha Allah. Zan tambayi Malam Zaharuddin, akwai wasu matsaloli da ke fuskantar gidajen 'yan social media. Yanzu kamar ita gidajen talabijin da gidajen jaridu, akwai abin da suka ce ma editing department, sashen tantance labari ko tantance bayanai kayan su sake shi. To ku wani irin mataki kuke gani social media wa'yan na kafofin zamani suna da wannan hanyar ta tantance abu kamin a sake shi, ko ku haka kowa awon gaban shi kai?
To alhamdulillah, me aka cewa abun nan ne ya zo daidai da abun da ya kamata. Kamar yadda ka sani, wannan ƙungiya duk abun da za ta yi tana yi ne a zamanance, kuma tana ƙoƙarin yin shi yadda zamani zai baya ko ba tare da an samu matsala ba. A farkon kawai wannan ƙungiya ta yi organizing a one day seminar, wanda lokacin muka gayyaci sama da mutum 200 a Jais Hotel, wanda ana muna son mu gaya ma waɗanda a nan wurin ga ƙa'idodi yadda ya kamata a yi rubutu, ga abubuwan da ya kamata a yi rubutu, ga kuma yadda za a idan an yi rubutu a cimma abun da ake so. A wannan lokacin mun gayyato irin su Dr. Mika'ilu da su Dr. Anas Sani Anka da su wannan Dr. Alamin Tsahe da sauran manya-manyan mutane wayanda mahiyawancinsu dukansu sun gwane wurin rubutu da kuma yadda ya kamata a tsara shi. So mahi yawanci kamin wannan ƙungiya, idan ka buɗe Facebook zaka ga wani ya rubutu ya bi na wani ya gabas, wani ya yamma. Amma bisa tun lokacin da aka kirkiri wannan ƙungiya, aka yi wannan wanda seminar din, tun daga ranar idan ka duba za ka ga labarai na ƙarya da labarai mara kyau da labarai na cin zarafi dukansu sun ragu. Kuma insha Allah muna nan muna ci gaba da hidda abubuwa waɗanda ba da jimawa ba ma, na lokaci kaɗan muna da taron liyafa na cin abinci wanda za mu gayyaci kowa, kuma duka dai hususan saboda ƙara isar da saƙo na yadda za a ci gaba da tsaftace ita wannan kafa da kuma gaya wa mutane ayyukan da mai daraja gwamna ya yi da kuma yadda za a tallata su kai cikin al'umma cikin sauƙi.
Na'am. Malam Abdul, wato ka ji bayanin da shi dan uwanka ya yi akan matakan da aka ɗauka. Shin wayannan matakan ka cokan ku ƙungiyar ku ita ce ke da su? Ko a'a, gaba ɗaya ko ka kira duk 'yan social media da ke cikin jihar Zamfara, ko na PDP ne ko na APC, aka yi wannan zama, aka wayar da kan jama'a, aka wayar da su kan rubutu da ya kamata su yi da hotunan da ya kamata su sa da wanda bai kamata ba?
Eh to, kamar yadda ka ji shi Zahra ma bayani cewa a wannan abu ita Matawalle Media Crew, tun da mun ɗauka mun zo ne domin mai daraja gwamna aiki. So ina ganin a matsayin shi na gwamna kamar shine uban kowa. In aka ce gwamnati, kowa shiga ciki ne. In ba an zo wajen magana zaɓe ba ne, in dai ana magana yanzu tun daga ɗayan PDP da APC na shi ne. So bisa haka lokacin da muka kira seminar, mun kira duk social media users, kowa mun kira. Ba mu bambance ta wani ba, cewa mun kai duk wani mai ta'amuli da kafar sada zumunta ya zo mun gayyace shi. Kuma alhamdulillah ya amsa kira. Mun mobilize mutum 200, amma mutum da zo na mutum 400. Wanda kuma kamar da tabbatar ma mun gayyace gwanaye na rubutu. Duk wani marubuci da Zamfara ya san ake cewa da ta Mika Barau, ya san ake cewa da ta Nasir Anka, ba ake cewa da ta Lamin Tsafe. Suka yi lacca wanda alhamdulillah tun daga da aka yi wannan shiri an samu sauƙi sosai. Bayan wannan kuma Matawalle Media Crew mun yi wasu mutane ake ce ko ta kwana.
Su aikin su kullum bincike ne, waye ya rubutu wanda ba daidai ba. Ni nan da kaina da chairman ban san iyaka mutane na sha kira ga waya ba. In ce mai wani abin da kai bai kamata ba. Cin zarafi ne. In ka ji kana jin daɗi a cin zarafin ka, in mai nasiha an ja kuni ne. In ban da lambar ka zan bi ka in ba ce Allah ban lambar ka. Zan kira ka in faɗi da kai akan abun da ka aikata yan cin zarafi ne. In yanzu ka yi gaba kai an kama kana jin daɗi. In wani babba ka ci zahi ne, ka tuna wannan uban wani ne. Shi in an kama naka mahin kana jin daɗi. Duk mun yi wannan. Sannan kamar yadda ya ce ma yanzu haka ma shiri na dina. Ka san yanayin ɗan adam, kowa na ɗan soja za a yi ɗan abun ga. Can da mun ce samina sai muka mai da wangan dina. Ka san kuka zo ka ji an ce ga wata dina can za a lafa, za ka ɗan wanke hannun ka ɗan je ka kwalhi. To shirin da muka aka haka nan shine mun ɗauki cewa yanzu tun da can mun yi samina, yanzu da ya faci abinci. Ina tabbacin za a zo da yawa. To za mu yi da wannan liyafan ne mu ƙara gayyato masana domin su ƙara mutane karatu da kuma wankin kwala akan yadda ya kamata su rubuce rubucen su.
Masha Allah. To kamin mu ruhe, don na ga ana so a nuna mini da kamar lokaci na ta, zan zo ga ɗan uwana Zaharaddin. Malam Zaharaddin, yanzu duk abubuwan da kuke faɗa kuna faɗi akan yaɗa manuhohi na gwamnati, yaɗa manuhohi na gwamnati, gwamnati kaza. Shin ita gwamnati idan ta yi kuskure, wane mataki kuke ɗauka a matsayinku na 'yan social media domin gane da ita ta yi kuskure?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ita gwamnati tana da hanyoyi daban-daban wayanda aka isar da saƙo na idan an yi wani abu kuskure ko na neman gyara. Kuma kamar yadda ka sani, mu jihar Zamfara, alhamdulillah, Allah ya albarkace mu da gwamna wanda kowane lokaci kunnuwan shi buɗe suke. Kowane lokaci tunanin shi ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba. Shi yasa da kuturu da makaho, duk wanda ya kira wayar shi zai ɗauka, zai saurare shi, ya tambaye shi meye matsalar da ka faruwa. Kuma idan an gaya mishi, with immediate effect, nan take zai kawo kwamiti a bincika, kuma idan an gano gaskiya ne zai maza ya ɗauki mataki. So wannan yana daga cikin abun da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na idan mutane suka gaya mana damuwoyi, mai daraja gwamna shi bai da irin wannan abun na cewa a sai ka kira wani ka ga a kira shi gaya mishi. Shi mutum ne wanda bai da girman kai, kuma ko da ya zo gwamnan jihar Zamfara ya tabbatar da Allah ya ba shi gwamna.
Malam Abdul Bala, wani ƙalubale kuke fuskanta a cikin jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara ba, gaba ɗaya Najeriya, wani irin ƙalubale kuke fuskanta na social media?
A to, kamar yadda ka ce, ka san dukkanin abubuwa wanda yake tafiya da nasara, to dole sai an samu ƙalubale. A tabbas ana samun challenges nan da can da can da can, kuma wanda alhamdulillahi duk ta yadda babu ƙalubale to babu nasara cikin ta. So ƙalubalen gaskiya suna da yawa, amma dai alhamdulillahi yadda muka facing ɗinsu kuma Allah na sa muna kawo ƙarshen su. To kusan in ce mu ƙalubalen ma muna welcome ne, muna so ne. Da in ba ƙalubale ai ba ka gano cewa kana tafiya. In ba a mai bai kai mana ba a gano cewa kana abu ana kallo. To mu ƙalubale abokin hulɗar mu ne, kuma muna godiya ne, kuma muna ƙara fuskanta ko lokaci yanzu kuma za mu ƙoƙari za mu yi pushing ɗin shi a
To wace irin dangantaka, daga ƙarshe, wace irin dangantaka kuke da shi tsakaninku da su sauran kafafen yatsa labarai irin su gidajen talabijin, irin su gidajen jaridu da ku masu hulɗa ta yanar gizo-gizo, wace irin dangantaka kuke yi tsakanin ku da su?
Eh to, a tabban gaskiya da gayi akwai kyakkyawar alaƙa sosai tsakaninmu, saboda a can kafin wanga lokacin zaka isko duk ma'aikacin jarida ko gidan rediyo yana dan adawa da ɗan social media, sai ta ganin kamar yana mai kuce cikin aiki ne. Wanda alhamdulillah yau da gobe da aka mu'amala ana cuɗe na ya sa an samu fahimtar juna. Mun san cewa abokan juna muke, abokan aikin juna muke. Ko ina ku na matsayin ku na professionals, mu na matsayin mu na mu muna ganin qualified haka na rubuce rubuce da muka Mun yarda su ƙwararru ne, mu kuma qualified.
yi. Kun yarda su dai ƙwararru ne.
To kaga kowa sai kowa ji haƙƙi ne abu gare.
Alhamdulillah, a nan za mu kawo ƙarshen wannan lokaci da abokan da suka rako shi.
Bilal Jijji Wonaka.
Wannan Bilal Jijji Wonaka. Da Da Barista Suraji Umaru, Hassan Umaru, da Yubi, Rufa'i Yubi, da Barista da suka tarko ka wannan duka.
Barista. Sai masu taimakon ƙungiya, baka su mu gaisu ne su akwai wanda ka taimakon ƙungiya wanda ya Daga cikin muna da uban ƙungiya Haruna Aliyu Sani BK, wanda ya ɗawainiya da ƙungiya sosai.
kamata. To su wane ne ka taimakon ƙungiya?
Sannan akwai shi da Abdul Shinkahi, suna da yawa da dukkanin kwamishinoni, yan tsere, duk wanda kamar fata alheri su ma muna godiya gare su.
To jama'a, duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai muna za ku ji mu da sabon shirin. Ni ne naku Ali Bulala Gusau.
Mu haɗu wani sabon shiri.